Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Gadar Tsautsayi, kashi na 7. Murmushin takaici Muyassar yayi da ya tuna da maganar ta take cewa sai dai ya zaɓa ko Arfa ko kuma Shahida. Shi kuwa Allah ya bayyana masa Shahida ya aure ta ya ga uban da za su yi. Wai ma wace ce Arfa, wadda tun da ya aure ta ba zai iya ɗorar da wani abu na jin daɗin aure a tattare da ita ba. Bata san cinsa ba, ballantana shansa, komai dai sai dai ya nema da kansa. Ba ta girki, ko ta yi ma ba daɗin girkin yake ji ba. Shara, wanke-wanke da sauran ayyukan gida babu ruwanta da su. Ya ɗauko mata 'yan aiki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma saboda mugun halinta da baƙin kishinta ba ta barin su. Cikin watanni kaɗan za ta kore su, dama babu batun ruwan wanka, wannan sai dai ya haɗa da kansa. Batun hira kuwa babu wata kalma mai daɗi, ga masifar zargi, a fili ya furta, "Allah sarki Shahida na, ko a ina kike, Allah ya dawo min da ke lafiya, ina kewarki sosai, na san da ke na aura da hakan bata kasance da ni ba." Ya ƙarasa maganar yana shigewa ɗakinsa ransa a matuƙar ɓace. Haisam, a hankali motarsa take gangarawa zuwa tsokokun layin wanda yake cike da kwatoci da shara, ga ƙananan gine-gine marasa fasali da kyawun gani don wasu ma sun fara zubewa. Daidaita fakin ɗan motarsa yayi yana ƙarewa wajen kallo. Ya kai mintuna 5 yana kallon masu wucewa ta baƙin glass ɗin motarsa, wasu yaran ma har hannu suke sakawa suna shafa motar. Bai yi mamakin hakan ba don ya san irin motarsa baƙuwa ce a irin wannan yankin. Ya kai aƙalla mintuna 10 a cikin motar kafin ya buɗe murfin ya fita yana ƙarewa ko'ina kallo. Tunani yake yi, wa zai tambaya a wannan wajen don ya nuna masa gidan da yake nema. Da ƙyar ya yi shahada ya tambayi wani matashin yaro mai tahowa. "Abokina, don Allah na tambaye ka mana." Yaron ya kalle shi ya ce, "To Allah ya sa na sani." Haisam ya ce, "Don Allah gidan Malam Tajo nake nema, marigayi Malam Tajo." Shiru matashin ya yi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Gida dai gashi can, ka gan shi can? Wanda yake kula da kwaɗo, to nan ne, amma yau kwana 2 kenan sun tashi kuma ba mu san inda suka koma ba. Amma ka tambayi maƙwabtansu za su iya sanin inda suka koma." Shiru Haisam ya yi, a ransa yana jinjina makirci da tako irin na Roxy. Wato ta san zai nemi iyalanta shi yasa ta canja musu gida ko? Ya yi ɗan murmushi ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Babu damuwa, na gode, sai an jima." Bai sake sauraron saurayin ba ya faɗa motarsa ya tayar, ya yi reverse ya bar unguwar. Fuskarsa a ɗaure cikin ɓacin rai. Amma ko me zai faru sai fa ya kama yarinyar nan. Suleja. Roxy tana zaune riƙe da shisha tana zuƙa kamar yadda ya zamar mata jiki. Amra ta shigo ɗakin riƙe da kofunan lemu mai sanyi a hannayenta. Tana shiga falon ta miƙa wa Roxy ɗaya glass cup ɗin da ta riƙo, ta janye pipe ɗin shishar gabanta tana faɗin, "Aikin kenan madam, ko hutawa da bankawa cikin ki hayaƙi ba kya yi ko? Ya kamata mu ɗan sha wani abu." Ba tare ta kalle ta ba Roxy ta ce, "Amma dai kin san ban cika shan irin waɗannan drinks ɗin ba ko? Madam, da hankali na fa. Ta yaya zan baki alcohol? Wallahi ba giya bace." Ba tare da Roxy ta sake magana ba ta gyara zamanta tana kallon cup ɗin na ɗan lokaci. Amra ta samu waje ta zauna tana kallon ta. Hannu Roxy ta miƙa wa Amra. Amra ta zaro idanu tana faɗin, "Me zan baki?" Kai tsaye Roxy ta ce, "Leman hannunki zaki bani, ina so mu yi musanyi." Dan murmushi Amra ta yi tana faɗin, "Roxy kenan. Har ya zuwa yanzu baki yarda da ni ba ko? Kina tunanin zan iya cutar da ke ne? Haba Roxy, ko don halaccin da kika yi min ai." Roxy ta ɗaga mata hannu fuska a ɗaure tana sake miƙa mata hannu alamun ta bata kofin. Babu musu Amra ta miƙa mata, ta ɗauki na gabanta ta miƙa wa Amra. Amra ta karɓa ta fara sha. Ita ma ta mayar da kai ga hannunta tana sha tana danna wayarta. Sai da ta sha kusan rabi sannan Amra ta miƙe tana murmushi ta dubi Roxy tana faɗin, "Welcome to our world, Madam Roxy Hamosa." Tana kaiwa nan ta fice daga falon tana ‘yar dariya. Roxy ta ɗan bita da kallo ba tare ta yi magana ba. Lokaci guda kuma ta fara jin kanta yana juyawa sosai. Ba ta iya ganin komai sai dishi-dishi. Hakan yasa ta saki kofin ba tare ta sani ba. Ta dafa bango tana sauke numfashi. Amra da Hasi ne suka dawo ɗakin a tare suka tsaya a kanta suna dariya. Amra tana dariya ta ce, "Dama na san yadda kike akan rashin yarda, na san yadda kike da wulaƙanci, shi yasa na yi miki haka. Kofin farko lafiyayyen drink ne, kika ce sai an yi switching, gashi nan ƙwayoyin da na zuba miki sun fara aiki. Yau dole ne na more wannan jikin naki Roxy, ba ni kaɗai ba har da ƙawata ma." Ta ƙarasa faɗin haka tana ƙoƙarin matsawa jikinta. Kai tsaye ta nufo Roxy wadda take zaune kanta yana juyawa.
Ji ta yi kamar ana taɓa jikinta, ta rintse idanu, take ta tuno mutum na ƙarshe da ya taɓa yi mata wannan gangancin. Take ta ji wani irin ƙarfi ya maye gurbin dukkan wasu gurabu da mayen nan ya cinye. Cikin zafin nama ta hankaɗe Amra, sannan ta kama buga kanta da jikin gini. Kafin wani dogon lokaci, kokawa ta ɓarke tsakanin Amra da Roxy. Ita dai Roxy Allah ne yake bata sa'a take kare kanta kawai. Amma taron su biyun ya wuce ƙarfinta, ga abin da ta sha da ya bugar da ita ya taimaka sosai wajen guduwar ƙarfin nata. Allah ya bata sa'a ta janyo wata ƙaramar tukunyar shayi da Amra ta siya, ta buga a kan Hasi, wadda ta fi dagewa dole sai ta raba ta da kayan jikinta. Ai kuwa ta yi sa'a, tuni jini ya wanke kan Hasi. Sai zuba yake a fuskarta. Cikin gigita da tashin hankali Amra ta ja da baya tana kallon Roxy wadda har yanzu take tangaɗi amma ta ƙi yarda ta faɗi. Sai buga kanta da bango take yi lokaci zuwa lokaci. Amra ta yi kukan kora ta yi kan Roxy. Cikin wata iriyar fusata ta hau dukanta ta ko'ina don ta san babu abin da za ta iya yi mata. Ba ma za ta iya gane ta ba a cikin wannan halin, sai da ta yi mata duka sannan ta jefar da ita, ta kama jan Hasi don ficewa daga ɗakin, don ta kai ta asibiti a duba lafiyarta. Ta bar Roxy kwance tana sauke numfarfashi. Abin da ya sa ta yi haka kuwa shine ta san Roxy bai zama lallai ta iya gane cewa ita ce ta yi mata wannan dukan ba. Sannan kuma tana samun kuɗaɗe daga wajen Hasi, ya zama dole ta yi wani abu wanda Hasi ɗin za ta ji cewar ba bakin su ɗaya ba a wannan wulaƙancin da Roxy ɗin ta yi musu. Suna fita Roxy ta dafa bango, ta ciro wata 'yar ƙaramar allura daga jikinta ta yi wa kanta, sannan ta koma kan kujera ya ta zauna. Ta kwashi aƙalla mintuna 5 kafin ta buɗe idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir, har yanzu bata gama dawowa daidai ba. Ta miƙe tsaye tana gyara kayan jikinta, sannan ta ɗauki wayarta ta fice daga gidan. Rocky Estate. "Daddy, please ka zo mu yi game ɗin tare, ka ji Daddy na?" Muryar Amna ta katse masa hanzari. Cikin shagwabarta da ta zame mata jiki, ya ce, "Amna, just do your work alone, ni ma kin ga aiki nake yi, don Allah ki daina interrupting ɗina." Shura ƙafa ta fara yi, Haisam ya limshe idanu ya buɗe yana farzar da huci ya ce, "Okay, finally, kawo mu yi game ɗin, amma idan na yi winning ɗinki kar ki ce za ki yi min kuka." "Okay, thank you, Daddy," ta faɗa da murna, kafin ta ƙaraso wajensa riƙe da tab ɗinta. Ba a jima da fara game ɗin ba Haisam ya cinye ta, ta kama kuka har da su shura ƙafa tana faɗin sai an sake, ai bata shirya ba. Haisam yana murmushi ya ce, "Babu abin da za a sake, ai ke kika ce a yi, leave me alone, madam." Ta faɗa jikinsa tana kukan shagwaɓa. Nimra ce ta shigo sashen nasa da sallama. Ya ɗaga kai yana kallon ta gami da amsawa. Nimra ƙanwar Hajiya Mariya ce, wato matar babansa. Kamar yadda ta saba yau ma sanye take da kayan da suka ɗame ɗan siririn jikin nata. Sai 'yar light makeup da ta yi wa fuskarta da mayafin da ta sakala a kafaɗarta. Sau ɗaya ya kalle ta ya ɗauke kai yana ɗan taɓe baki, yarinyar sam ba ta burge shi saboda yadda ba ta da kamun kai samsam, shi kuma a duniya ya tsani mace mara kamun kai. "Hi," ta faɗa tana murmushi sosai. Bata ba shi damar magana ba, ta ci gaba da magana tana kallon Amna. "Amna, babu magana ko?" Amna ta kalle ta tace, "Good morning, aunty." Tana murmushi ta ce, "No, I'm your mommy, not aunty, kin ji ko?" Ita dai Amna bata yi magana ba sai kallonta take yi. Dan murmushi ta sake yi. Ta dubi Amna da ta sake lafewa a jikin mahaifin nata ta ce, "Ki je wajen Hajiya Mami kin ji ko wajen Nani, za mu yi hira da Daddy." Babu musu Amna ta miƙe daga jikin mahaifin nata ta fice daga sashen tana waigen ubanta. "Good morning, love." Daga kai yayi yana kallonta. Tsawon shekaru 2 kenan tunda suka rabu da mahaifiyar Amna take bin sa da sunan neman soyayyarsa, sai dai sam yarinyar bata burge shi ko kaɗan. Saboda bata da kamun kai, bata da wadatacciyar tarbiyya. "Aiki nake yi yanzu. Can you please excuse me zuwa anjima?" Kwaɓe fuska ta yi a shagwaɓe ta ce, "Kai my baby boy. Aren't you happy of seeing me?" Ɗauke kai yayi yanayin fuskarsa yana canjawa. Ya ce, "Aiki nake yi ne, ba na son a riƙa interrupting ɗina. Amma na ga kuna hira da Amna time ɗin da na shigo ko?" Wani banzan kallo ya watsa mata ya ce, "Kishi kike yi da ita?" Dan murmushi ta yi ta ce, "No, ba haka nake nufi ba. Ya uwa za ta yi kishi da ‘yarta? Kawai dai ina son ka bani time ne. Ka ga dan kai kawai na zo gidan nan." Bai amsa mata ba ya ci gaba da danna system ɗinsa. Ganin yayi banza da ita ya ƙi sauraron ta sai kawai ta fashe da kukan kissa. Ya ɗaga kai yana kallon ta gami da sassauta fuskarsa. A hankali ya ce, "I'm sorry please, amma me ya faru da zaki yi kuka? Wani abin na yi miki?" Goge hawayenta ta yi ta ce, "Baka yi min komai ba, ka ƙi ka yi min dai." Ya sake dubanta sosai ya ce, "Me na ƙi na yi miki?" Ta karyar da kai ta ce, "Ka ƙi ka kula ni, ka share ni. Bayan na shafe tafiya na zo don na ganka kai kai kaɗai. Amma ba za ka iya bani time ɗinka ba, ni ma na ji ina da matsayi ko yaya ne a wajenka?"
Cikin kwantar da murya ya ce, "Ok, na fahimce ki, yanzu don Allah ki bani wasu 'yan mintuna na gama da wannan fayil ɗin da nake dubawa, idan ya so sai mu tattauna." Kwantar da kanta ta yi a jikin kujerar take zaune ta ce, "Alright, I'm waiting." Sake duban ta yayi, ransa ya soma ɓaci ya ce, "I need space, Nimra, idan kuma ba haka ba sai na bar miki gidan." Cikin sanyin murya ta ce, "But na ce zan jira ka aiko, ka gama sai mu yi magana." Cikin ƙosawa ya ce, "Okay. To tunda ba za ki tafi ba, ni bari na baki waje. I told you since ba na son musu." Ganin yana ƙoƙarin miƙewa ya sa ta miƙe ba a san ranta ba, tana murmushi ta ce, "I will wait, sweetheart, bye." Ta fice daga sashen. Tana fita ya miƙe da sauri, tuni ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga gidan don a rayuwarsa ya tsani a matsa masa. Roxy a hankali take tafiya a gefen hanya tana limshe idanu tana buɗewa, da alamu har yanzu abin da ta sha bai gama sakinta ba. Idanunta sun yi jawur, fuskarta a ɗaure tamau, alamun ranta tsananin ɓace yake. Wayarta ta zaro ta fara yunƙurin aika kira, bayan 'yan sakanni ta fara magana, yanayin muryarta tamkar wadda take cikin maye. "Kana ina ne?" Daga can ɓangaren Oga Boss ya ce, "Gani a gida uwar ɗakina." Kai tsaye ta ce, "Ka zo bayan gidan Amra, ina buƙatar ganinka." Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Bata jima tana tafiya ba ta ji ana faɗin, "Wannan kamar wannan criminal ɗin da ake nema." Ji ta yi ɗayan ya ce, "A haba dai, ta yaya za ta yarda ta fito ita kaɗai a wannan lokacin?" Ɗayan ya yi shiru yana duba hotonta da yake wayarta kafin ya ce, "Wallahi ita ce fa, ka ga hoton." Ita dai ko kallon su bata yi ba, ta ci gaba da tafiya abinta. Ji ta yi sun biyo ta suna faɗin, "Ke tsaya, tsaya, bari mu tabbatar, kar ki motsa, tsaya a inda kike." Ci gaba da tafiya ta yi a hankali har suka kusa cin mata. Ɗayan ya ce, "Ki tsaya ko kuma na yi harbi." Cak ta tsaya a inda take, suka nufo inda take da gudu. Amma kafin su ƙaraso ta shammace su ta ruga da gudu da tsananin ƙarfinta suka rufa mata baya. Tsawon kusan awa guda tana ba wa 'yan sandan nan wahala. Duk yadda za su kamo ta sun yi, amma ta ƙware wajen zilliya da raina wa 'yan sanda hankali. Hakan ya fusata ɗaya daga cikinsu ya saita tsakiyar bayansa ya yi harbi, amma sai bai same ta sosai ba, ya same ta a kafaɗarta. Sai dai a maimakon ta tsaya sai shigewa wani lungu ta yi ta ɓuya, duban duniya suka rasa ta, babu yanda suka iya haka suka juya suka tafi. Ita kuwa Roxy bayan ta tabbatar sun tafi, miƙewa ta yi ta ci gaba da tafiya tana tangaɗi, ga mayan ɗazu har yanzu bai gama sakinta ba, saboda ƙwayoyin da su Amra suka zuba mata ba ƙaramin ƙarfi ne da su ba. Ga jini da ya fara ɗibar ta saboda zubar jinin da take yi tun da aka harbe ta. Tun tana ganin gari yanda ya kamata har ta fara ganin dishi-dishi. Ga ƙarfin jikinta da yake ta ƙarewa, a hankali duhu ya rufe ƙwayar idanunta. Duk da haka bata karaya ta tsaya ba, sai da ƙarfinta ya ƙare duka. Ita dai bata san lokacin da ta yanke jiki ta faɗi ba. Maliya Estate. Ummi sauri-sauri take yi don fita za ta yi zuwa bikin 'yar ƙawarta Hajiya Jamila. Salma amarya ƙawa ce wajen 'yarta Shahida. Sautari idan ta ga yarinyar tana tunawa da 'yarta Shahida, saboda yadda halayyarsu ta zamo ɗaya kuma manyan ƙawayen juna ne sosai. Ko lokacin da aka aiko mata da katin gayyatar bikin Salma ta yi kuka sosai don ta tuna Shahida, wata a halin yanzu ba ta da tabbacin tana raye ko ta bar duniya. Ƙoƙarin fitowa take yi daga ɗakinta sai ga Hajiya Sa'adatu ta danno kai cikin falon nata, kamar wadda aka wurgo sai huci take yi. Da alamu ranta a ɓace yake. Ummi ta kalle ta cikin faɗuwar gaba, ta daure ta ƙaƙalo murmushi ta ɗora akan fuskarta tana faɗin, "A'a, Hajiya Sa'adatu, yau ke ce tafe, maraba da zuwa." Hajiya Sa'adatu ta watsa mata wani mugun kallo ta ce, "Ai ke ce da sannu Hajiya Zainabu, wai me ke faruwa ne? Me yasa ba za ki bar ni haka na huta ba ne? Me yasa kika zamar min masifa da bala'i a rayuwata ne?" Ummi da ke tsaye tana kallon ta, ta dafe ƙirji tana faɗin, "Subhanallahi, me ya kawo wannan maganar kuma? Dan Allah ki yi haƙuri ki zauna mu yi magana ta fahimta, me yake faruwa ne?" Kai tsaye Hajiya Sa'adatu ta ce, "Ba zama ne ya kawo ni ba, dama na zo ne na gaya miki ki yi wa ‘yarki gargaɗi akan ɗana, ta hana shi zaman lafiya da matarsa, an kawo min ƙararta, ba na son hakan ya kuma faruwa. Haka kawai yanzu ta haddasa gaba tsakanin Muyassar da matarsa. Ba zai yiwu na ɗauki 'yar mutane na bashi ba, sannan 'yarki ta hana su zaman aure ba. Kar hakan ya kuma faruwa na gaya miki, ba na buƙatar matsala a gidan ɗana. Ba sai an faɗa ba, kowa ya san 'yarki masifa ce kuma annoba ce. To ba na buƙatar wani tashin tashina a kusa da ni." Ta juya da zummar ficewa daga falon. Cikin karyewar murya Hajiya Zainab ta ce, "Hajiya Sa'adatu, ki fahimtar da ni, wace 'yar tawa kike nufi kuma? Dama ina da wata 'yar ne ban sani ba?" Kallon banza Hajiya Sa'adatu ta yi mata ta ce, "Wacce ‘ya kuwa banda wadda ta janyo mana abin faɗa a family? ‘Yarki Shahida nake nufi, ba na son abin nan ya kai mu gaban Alhaji, shi yasa na zo na gaya miki don ki ja mata kunne, ta fita harkar ɗana da gidansa, idan ba haka ba kuma komai zai iya faruwa. Sai an jima Hajiya."
Ta juya ta fice daga sashen, zuciyarta cike da hasadar ganin Hajiya Zainab ɗin ta sake gogewa ta yi kyau kamar ba wadda take cikin damuwa ba. Zama Hajiya Zainab ta yi a hankali a gefen kujera cikin wani irin yanayi da ta kasa fassarawa. Shahida? Ina suka ga Shahida? Tana wani hali yanzu? Ita a yanzu da za ta ganta da bata san wani irin farin ciki za ta tsinci kanta ba. Wai me yasa abubuwa suke faruwa da ita ne akan Shahida? Ta goge hawayenta tana faɗin, "Ya Allah, ga ‘'yata nan, Allah idan da rabo ina roƙonka ka dawo da ita gare ni. Ya Allah, kai ne masani kuma mafi hikima, Allah ka yi min daga taskarka." Kamar babu abin da ya faru ta ƙarasa shiryawa ta fice don zuwa taron bikin ‘yarsu Salma. Tana kallon su Hajiya Ruƙayya da Hajiya Atika suna magana, ta san mayar da yadda aka yi suke yi. Bata koyi wa sashen da suke tsaye kallo biyu ba, ta shiga mota ta tayar ta fice daga gidan. Hospital. Amra, wannan wace mahaukaciyar yarinya ce kika haɗa ni da ita take neman rayuwata? Daga nuna mata hanyar jin daɗi, sai kuma ta nemi kashe ni? Amra ta kalli Hasi da take wannan maganar, ranta a matuƙar ɓace ta ce, "Ai yarinyar nan ta yi min wulaƙanci, amma wallahi bata ci banza ba, sai na ganar da ita kuskurenta, kafirar banza ƙazama kawai." Hasi ta sauke ajiyar zuciya tana taɓa bandejin da aka naɗe mata kai da shi, a hankali ta ce, "Yanzu tana ina?" Amra ta taɓe baki ta ce, "Oho, na dai barta a gida bayan na zane ta, gobe ta sake yi min wannan iskancin. Ita ma karuwar ce fa, amma take nuna wa duniya ita ba haka take ba. Abin haushi yarinyar da criminal ce, neman ta ake yi ruwa a jallo, amma za ta yi min haka. Sai na tona mata asiri a wajen 'yan sanda wallahi." Hasi dai bata ce komai ba. Amra ta ci gaba da faffaɗar maganganu saboda tsananin ɓacin ran da take ciki. Roxy a hankali take buɗe idanuwanta da ke dishi-dishi, ga jikinta ta ji yayi sanyi babu ƙwari ko kaɗan, amma hakan bai hana ta yunƙurin tashi zaune ba, ta sauke numfashi da ƙyar. Ji ta yi an riƙe ta an mayar da ita ta kwanta, ta dubi matar Oga Boss da take riƙe da ita tana murmushi ta ce, "Sorry madam, jiki babu ƙwari, ba a jima da cire bullet ɗin da aka harbe ki da shi ba, ki kwantar da hankalinki." Kallonta ta yi ta ce, "Ina Oga Boss? A ina ya ganni?" Matar Oga Boss ta ce, "A gefen hanya, da ƙyar muka gano ki, mun yi yawo sosai wallahi, sai kuma muka ganki a sume, shine muka ɗauko ki muka kawo ki nan. Tun jiya da dare muka yi magana da likita ya zo ya duba ki, ya cire miki bullet ɗin hannunki." Roxy ta kalli hannun nata ba tare ta yi magana ba. Ta sake dubanta ta ce, "Azima, ina Oga Boss?" Azima ta ce, "Yana falo, kira min shi," ta faɗa ba tare ta kalle ta ba. Babu musu Azima ta juya ta fice daga ɗakin domin kiran Oga Boss. Roxy ta zauna sosai ta limshe idanu, komai da ya faru yana dawo mata kwakwalwarta tiryan-tiryan. Ɗan murmushi ta yi tana tuna cin amanar da Roxy ta yi mata, ta girgiza kai kawai, a ranta ita kaɗai ta san me ta shirya mata. Tana nan zaune su Oga Boss suka shigo cikin ɗakin, da sauri ya ƙaraso yana faɗin, "Sannu madam, ya jikin naki?" Kallonsa ta yi ta ce, "Oga Boss, wani aiki nake son ka yi min, amma da Azima za mu haɗa." Waje ya samu ya zauna yana faɗin, "Okay ma, wanne aiki ne?" Limshe idanu ta yi ta buɗe, sannan ta fara yi masa bayani a nutse. A razane Oga Boss yake kallonta, ba tare da shakka ko tsoro ba ta ce, "Eh, haka nake so, so nake na hukunta Amra, ina son a yau ta san wace ce Roxy." Jinjina kai yayi ya dubi Azima ya ce, "Za ki iya?" Cikin bayar da tabbaci ta jinjina kai ta ce, "Zan samu masu taya ni neman, ranki ya daɗe. Ke ce fa kika ba mu sutura, kika ba mu dukkan farin cikin rayuwa, raina ne kawai ba zan iya baki ba wallahi." Cikin kwantar da murya Oga Boss ya ce, "Amma kuma akwai haɗari a cikin wannan aikin, ranki ya daɗe. Ba za a canja hukuncin da wani ba kuwa?" Kallon sa Roxy ta yi cikin yanayin ɓacin rai ta ce, "Ka san wace ce Roxy? Babu wanda zai gaya maka halina, ko da a ce David da muke tare kusan koyaushe. Ka san abin da na fi tsana, to me yasa Amra za ta ci amana ta? Na san Amra cikakkiyar karuwa ce kuma 'yar lesbian, amma a haka nake tare da ita duk da ni bana ra'ayin hakan. Amma me yasa dole sai ta yi forcing ɗina na yi abin da ban yi niyya ba? Duk da cewa Amra bata cancanta ba, amma ina girmama shekarunta. Dan na san ba sa'ata ba ce, amma a ƙarshe ta zubar da ragowar girman da nake girmama ta da shi, ta ci amanata. Amma kuma zan shayar da ita mamaki, tabbas na yi wannan alƙawarin." Shiru Oga Boss da Azima suka yi suna kallonta. Roxy bata damu ba, ta koma ta kwanta saboda nauyin da ta ji kanta yana yi mata. A hankali ta ce, "Azima, ki nemi masu taya ki don tsara muku yadda za ku yi." Azima ta rusuna tana faɗin, "An gama madam." Roxy bata sake magana ba ta koma ta kwanta, su kuma suka fice daga ɗakin. Hannun Azima Oga Boss ya riƙo yana faɗin, "Ke wai baki da hankali ne? Ya za ki biye mata don tana cikin ɓacin rai da ciwo? Kin san girman kasadar da kika ɗauko kuwa? Ko baki yi tunanin abin da ka iya kaiwa ya dawo ba bayan aiwatar da wannan ɗanyen aikin?" Azima ta yi murmushi tana girgiza kai ta ce, "Sanin kanka ne Roxy ba ta yin abu ya kwaɓe mata.
Bayan haka ka san ba ta juya baya akan ra'ayinta, sannan kuma abin da ta yi mana ba zai bani dama na juya mata baya ba. Tabbas sai na cika mata burinta, sai na hukunta mata wannan azzalumar matar da ta yaudare ta ta cuce ta, karuwar banza kawai. Oga Boss ya jinjina kai yana kallon ta yana murmushi kafin ya ce, "To Allah ya bada sa'a." Azima ta shige ɗakin da Roxy take kwance tana faɗin amin. Mai sauraro, anan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.